Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar dangane da batun buga sababbin kuɗi da ake iƙirarin za a yi a cikin wannan shekara, wadda mai sauraro idan ba za ka manta ba ka san cewa tun a shekarar da ta gabata ake bayyana cewa za a fara amfani da sababbin kuɗin AES a ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Mutane da yawa a yanzu haka sun bayyana cewa sun ji shiru, ya bayanin yake ne dangane da maganar aiki da sababbin kuɗaɗen. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne ko ɗan ƙasar Mali ko ɗan ƙasar Burkina Faso, to yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda al'amarin ya kasance a halin yanzu dangane da batun aiki da kuɗaɗen. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin a halin yanzu, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso dangane da batu da ake na sababbin kuɗin da za a fara aiki da su a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da kuma sauran wasu abubuwa da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a halin yanzu. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, tun bayan juyin mulkin da aka gudanar aka bayyana cewa ƙasar Nijar za ta daina amfani da kuɗin sefa. Kamar yadda aka bayyana cewa ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso za su fara amfani da kuɗin AES, wanda a yanzu haka mutane da yawa suke ta jiran lokacin. Sai dai kuma a halin yanzu har yanzu ba a ƙara fitar da wasu cikakkun bayanai dangane da ranar da za a fara amfani da kuɗaɗen ba. Haka zalika har yanzu shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani bai ƙara wata sanarwa dangane da hakan ba. A halin yanzu kuma za ku ji wasu rahotanni dangane da wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar Nijar ɗin da kuma al'amuran da suke faruwa tsakanin Nijar ɗin da Mali da Burkina Faso. Ga cikakkun rahotannin ka saurara domin ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Jiya ne shugabar gidauniyar ceton ƙasa Madam Bara Raki Jarmakwai ta kai rangadi a jihar Tillaberi domin ya raskwana ayyukan da suke yi a cikin kuɗaɗen da suke cikin gidauniyar ta ceton ƙasa. Rahoto Sa'adatu Kilisi daga Tillaberi.
Dangance da haɗin kan 'yan ƙasa da ƙoƙarin da kuma gwamnati ke yi a nan cikin ƙasar mu ta Nijar, inda walalle kwasa nan cikin ƙasar Nijar an girka sundurkun da 'yan ƙasa ya kamata su kawo iyakacin ƙoƙarinsu domin ci gaban zamu ci a ƙasa da kuma ci gaban rayuwar al'umma. Inda dangance da wannan zamu cewa da ƙoƙarin da 'yan ƙasa ke yi, President kin gidauniyan ƙasa Madan Bara Raki Makwai ta karan gadi a nan garin Tilaberi a jiya sahiyar Juma'a, inda ta samu muhimmancin tarbo ta hannun gwamnan jihar Tilaberi Lieutenant Colonel Maina Bukar da shi da tawaga, inda suka je a nan zamu ciya zauren ɗaukan magana, inda an yi muhimmancin tarbo, mutane jama'a sun cika wannan zauren ɗaki domin a kwatanta mu jama'a duka gaba ɗaya wannan kuɗaɗe da mutane ke haɗawa don a yi aiki sosai a nan cikin ƙasar mu ta Nijar, don kuma bunƙasa arzikin ƙasar Nijar, kuma mu tsaya mu ka samu arzikin mu a nan cikin ƙasar Nijar yana da unhwani sosai wanda ya kamata. Nan wurin mashim kaɗan gwamnan jihar Tilaberi Lieutenant Colonel Maina Bukar ya farin ciki sosai da marhaba da zuwa tawaga ta wadda ta fito daga babban birnin Yamai. Kuma bayan wannan yana ba da gaisuwar shi zuwa ga jama'a mutanen Tilaberi kafkinsu waɗanda suka cika wannan zaure.
Domin a duba a gani a cikin ƙoƙarin da 'yan ƙasa ke yi domin haɗa waɗannan kuɗaɗe, wani irin ayyuka ya kamata a ci gaba da shi. Lalle nan gurin ma zamu ca shugabar gidauniya Madam Bararraki Sharmakwai ta gaida al'umma duka gaba ɗaya waɗanda ke cikin wannan zaure, kuma inda ta kwatanta musu dangance ne menene ma'anar zawarsu, kuma da ƙoƙarin da gwamnati ke yi a nan cikin ƙasar mu ta Nijar, da na wannan gidauniya da aka shi aka aje domin a yi aiki a nan cikin ƙasar Nijar duka gaba ɗaya. Bai kai ba sai mun an tashi an je an samu kuɗi a zo a yi aikin ƙasar Nijar. Ya kamata mu 'yan ƙasar Nijar mu kama hannu cikin juna, mu zama tsintsiya maɗarmi ɗaya. Bayan wannan nan gurin ma mutane sun yi farin ciki sosai, musamman da zawwa zamca Madam Bara Raki Makwai, da mahimmancin kwatamcen da suka samu da ƙoƙarin aikin da ake yi a nan cikin ƙasar mu ta Nijar. President cikin gidauniyar ƙasa daje ta samu nan gurin ma haɗa kuɗaɗen da aka je aka yi, waɗanda suka zo wajen wannan taro, inda sun je sun ba da jikka 587. Gundumar Ayorou sun je sun ba da jikka 531 cikin wannan kwantikin zamuciya gidauniya. Nan gurin ma kuma an ji an haɗa kuɗaɗe jika 253,775. Kwasa a nan cikin ƙasar mu ta Nijar, ƙoƙarin da ake na ana yi dangance da mata masu juna biyu da rashe-rashen da ake yi na mata da kuma ƙananan yara. Gundumar Bankilare ta je ba da jika 400. Bani Bangu jika 777 da dala 100 na kwantikin Teleton. Kuma ana fata Ubangijin Allah ya haɗa zumunta, Ubangijin Allah ya bunƙasa arziki a cikin ƙasar Nijar duka gaba ɗaya.
Har ila yau a gidauniyar ta ceton ƙasa, a ranar jiya ne mataimaki na shugaban gidauniyar ta ceton ƙasa ya karɓi wasu gudunmuwa daga hannun 'yan ƙasa da suka amince ma kiran magabatan ƙasar nan. Ga ƙarin bayani ta bakin Balkisa Mamani Isaka.
A ranar ta yau Juma'a, mutane guda uku ne suka je takanas ofishin na gidauniyar ceton ƙasa FSSP domin ba da gudunmuwarsu. Na farko, ma'aikatan kamfanin saka jari a yankin Sahel da ake kira da Société Sahélienne de Financement sun tattara kuɗi inda suka haɗa jika 280 na gudunmuwarsu. Na biyu, mashawarci a fadar shugaban ƙasa Muhammad Ali Abdulkarim ya ba da jika 984. Na uku, ƙungiyar matan lakalkanai na unguwar Bukoki ta biyu da ke komin ta biyu a Yamai sun ba da kuɗi. Ga bayanan kamar haka.
Ni ce Sa'adatu Garba. Ga mu mun zo nan ga muna Fonds de Solidarité, mun kawo taimakonmu ma sojoji, muna godiya a gare su. Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Mu ba mu iya biyan su, Allah dai ne zai biya su. Allah ya biya su da alkhairi. Mun kawo jika 5.
Al'ummomin Nijar na ci gaba da karɓa kiran da shugaban ƙasa ya na a riƙa ma ƙasa addu'a a koda yaushe. Abin da ya sa al'umma ƙaramar hukumar Sori da ke cikin gundumar Gidan Rumji suka shirya wani zama na yin karatun Alkur'ani mai tsarki tare da yin addu'o'i na fatan Allah ya ba Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Magatakarda na gundumar Gidan Rumji, Salisu na Ruwa, shi ne ya jagoranci taron. Hussein na Bako da Nasir na Kakale da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Kamar yadda hukumomin CNSP suka ba da umarni da kuma roƙon al'ummar Nijar ƙarshen jagorancin shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani na a ci gaba da ninka addu'o'i na fatan zaman lafiya, kwanci hankali ga ƙasa da kuma neman cika gurin CNSP na kai ƙasar Nijar tudun mun tsira. A gidan Sori da ke cikin gundumar Gidan Rimji a nan jihar Maradi, an yi taron addu'o'i da saukar Alƙur'ani mai tsarki domin fatan Allah subhanahu wata'ala ya kawo zaman lafiya, kwanciyar hankali ga wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Wannan taron, wanda wakiltaccen al'umma na ƙaramar hukumar ta Gidan Sori Ali Tarno Sanusi ya shirya da kuma ban hannun sarkin Gidan Sori Bizo Sherif Bala, ya samu halartar manyan malamai na Gidan Sori, inda bayan an karanta Alkur'ani mai tsarki sannan an yi fatan zaman lafiya ga ƙasa ga dukkan al'ummar ta ƙasar Nijar baki ɗaya. Babban bako a wurin wannan addu'o'i, magatakarda na gundumar Gidan Rimji Salifu na Ruwa, ya bayyana cewa wannan kokowa ta CNSP mayan makamanta shine yin addu'o'i da fatan zaman lafiya ga ƙasar mu ta Nijar. Da haka sai ya ba da wannan husa'a ta wannan al'umma na Gidan Sori ta bin sahun dukkan al'umma na Nijar wurin yin addu'o'i na fatan zaman lafiya ga ƙasa ga kuma al'ummar ta ƙasa.
Wakiltaccen al'umma na ita wannan karamar hukuma ta Gidan Sori, Ali Tarno Sanusi, ya ce a kowane lokaci suna tsaye-tsayen daka domin yin waɗannan ayyuka na addu'o'i domin ganin ƙasar Nijar ta kwana lafiya ta tashi lafiya, kuma suna miƙa dukkan jami'an tsaro na ƙasar Nijar da ke ayyuka ba dare ba rana a cikin wannan addu'o'in. Da martaba sarkin Gidan Sori Bizo Sherifu Bala ya ce sarkin gargajiya a wannan ƙasa ta Maraɗi suna haɗa wuri ɗaya da malamai domin ci gaba da yin addu'o'i da roƙon Allah na Allah ya kawo zaman lafiya ga ƙasar mu ta Nijar, sannan ya ƙara ba mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani damar ta yadda aikin shi da canza mana Nijar fuska, sannan da ƙara kawo mata sabon lumfashin da duk al'ummar duniya za su yaba da ita a wannan riko na sojawan ƙasar mu ta Nijar.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara. Haka zalika mai sauraro, na san cewa kai ma a halin yanzu a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso, na san cewa kana da burin a fara amfani da sababbin kuɗin da aka bayyana cewa za a fara aiki da su, ma'ana kuɗin AES, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun ƙagu su fara aiki da waɗannan kuɗaɗen sakamakon yadda al'amarin yake tafiya a halin yanzu, na yadda mutane da yawa suke ganin cewa sun raba kansu da ƙasar Faransa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro, wanne fata za ka yi dangane da wannan lamari da kuma wannan batun na buga waɗannan sababbin kuɗaɗen da za a yi, wanda mutane da yawa suke farin ciki da haka? Domin kuwa kafin ka ji an ce wasu ba sa farin ciki dangane da lamarin buga kuɗin, za ka daɗe. A yanzu haka mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon dangane da waɗannan labaran da ka saurara a halin yanzu. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.